أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu daga wannan tasha mai albarka ta Wilaya Hausa TV, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A cikin wannan shiri namu, wato wanda zai dinga zuwa muku tun daga farkon wannan wata har ila masha Allahu, wato ainihin ƙanshin aljanna, wanda a cikinsa za mu ringa kawo muku bayanai da suka shafi ayyuka da kuma wato falala na wato shi wannan wata mai albarka, wato wata na Almuharram, da kuma wato ziyarori ko ziyara da ake yi a ciki da falalarta da abin da ya kama da wannan. Da farko dai, shi wannan wata mai albarka, wata na Almuharram, wato ɗaya ne daga cikin watanni na wato ainihin wanda suke da alfarma, wato guda huɗu da ake da su a Musulunci. Wato shine wata na Almuharram. Akwai, muna da watan Almuharram, muna da ainihin watan Rajab, akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja. Wayannan watanni guda huɗu suna da ainihin matuƙar mahimmanci tun kafin ma wato Musulunci ya zo. Wato hatta a lokacin jahiliya ya kasance suna mutunta wannan wata, musamman na shi Almuharram, wanda ta kai ta kawo ba sa yaƙi a cikinsa. Wato yaƙi a cikinsa wani mummunan al'amari ne a wajensu. Kai hatta abin da ya shafi mukhasama, wato abin da ya shafi jayayya, ba sa yi a cikin wannan wata na Almuharram. To don haka ko da Musulunci ma ya zo, a wannan wata yana ɗaya daga cikin wata wanda yake na wannan na wato ainihin wanda aka haramta abubuwa a cikinsa, musamman zubar da jini da yaƙi da sauransu. Shi wato wata na Almuharram kenan. Ta yi wani ya ce, to me yasa shi kaɗai ne aka ambace shi da wata na Almuharram? Domin Almuharram ɗin yana nufin wata wanda aka haramta yaƙi a cikinsa, daga wato haramci ne. Kenan me yasa to sauran watanni da ake da su kamar Zulhijja da kuma Zulqa'ada da shi kan shi Rajab ba ambace su da wannan ba? Saboda mene? Saboda shi wannan wata shine na farko, shi wato watan Almuharram shine na farko. To ya wadatar wato wajen ainihin ambatansa a matsayin watan Muharram, domin ya zama na cewa sauran ba sai an ambace su da wannan ba. Sannan kuma za mu iya cewa har wala shi wannan wata shine wata na farko a watanni na Musulunci da ake da su guda 12 na wato shekara wadda take ta hijira, ko kuma ce hijira kamariya. Shi wata na Almuharram shine wata na farko a Musulunci. Don haka wata ne wanda yake yana da matuƙar mahimmanci ga al'umma musulmi gaba ɗaya. Abu na gaba kuma shine akwai abubuwa da yawa da suka faru a wannan wata ɗin, amma kafin mu ambace su yana da kyau mu ambaci wasu daga cikin abubuwa wanda ake son mutum ya aikata, musamman a farkon shi wannan wata ɗin kenan. Daga ciki akwai abin da ya shafi, akwai sallah wacce ake so a yi a farkon daren wato shi wannan wata na Almuharram.
Ana son mutum ya yi sallah wadda take akwai wadda ake yin ta mai raka'a 100, wadda duk bayan raka'a biyu mutum zai yi sallama. Kowace raka'a ana son mutum ya karanta Suratul Hamd da kuma Suratul Tauhid, qul huwallahu kenan, da kuma kowace raka'a kenan. Kuma a ƙarshe ana son ya zamanto ya yi sallama har ya raka'a 100. Idan wannan bai samu ba, akwai wadda ake yin ta mai raka'a 4, ita ma ana a cikinta, ko kuma raka'a biyu wadda a cikinta akwai mutum raka'a farko zai karanta bayan Suratul Hamd zai karanta Suratul An'am. Haka kuma a raka'a ta biyu bayan Suratul Hamd ana son mutum ya karanta Suratul Yasin. Wannan ana son mutum ya shi ma mustahabi ne a farkon wato daren shi wannan wata na Al-Muharram. Sannan bayan wannan akwai ruwaya daga Imam Rida alaihi salam wanda yake cewa duk mutumin da ya yi wato ainihin azumi a wannan wata ɗin kenan, to Allah subhanahu wa ta'ala idan ya yi addu'a, Allah ta'ala zai biya masa buƙatarsa, musamman ya haɗa da ita wannan sallah kenan da muka ambata, domin ya zo kan cewa Annabi Zakariya alaihi salam bayan wato ya yi wannan ibadu a irin wannan wata, shi ne ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta shi da wato abin haihuwa ɗa kenan. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da Annabi Zakariya alaihi salam, a Annabi Yahaya alaihi salam. Sannan kuma ya zo daga Imam Musa, Imam Aliyu bin Musa Rida kenan alaihi salam, kan cewa daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk wanda ya karanta, duk wanda ya yi wannan sallah da aka ambata, sannan kuma ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a kamar sau uku da wannan addu'a da za mu ɗan karanta ta, to Allah subhanahu wa ta'ala zai biya mashi bukatun shi na abin da yake nema. Wannan addu'a ita ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma antal ilahul qadim wa hadhihi sanatun jadida fa as'aluka fiha al-ismata min ash-shaytan wal quwwata ala hadhihi an-nafs al-ammarati bis-su' wal ishtighal bima yuqarribuni ilayk. Ya Karim, ya Dhul Jalal wal Ikram, ya imada man la imada la, ya zakhira man la zakhira la, ya hirza man la hirza la, ya giyasa man la giyasa la, ya sanada man la sanada la, ya kanza man la kanza la, ya hasan al-bala, ya azim ar-raja, ya izza du'afa, ya munqiz al-gharqa, ya munji al-halaka, ya mun'imu, ya mujmilu, ya mufdilu, ya muhsin, anta alladhi sajada laka sawadu al-layli wa nuru an-nahar wa daw'u al-qamari wa shu'a'u ash-shams wa dawiyu al-ma' wa hafifu al-shajar. Ya Allah la sharika lak. Allahumma ja'alna khayran mimma yazunnun waghfir lana ma la ya'lamun ولا تؤاخذنا بما يقولون. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. To ana son mutum ya karanta wannan kamar kafa uku kenan, wato sau uku. To bayan ya gama wannan sai ya ainihin roƙi abin da yake so. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala insha Allahu Zai amsa masa abin da ya roƙa. Ya zo kan cewa ana son mutum ya zama ya yi azumi kamar yadda muka ambata a farko. Mun ɗan ishara akan cewa akwai azumi da ake so a yi a wannan wata ɗin, ba dole sai farkon rana ɗin ba, gaba ɗaya ana son mutum duk sanda ya samu dama ya azumi, amma banda wato ranar Ashura. Shi ranar Ashura mutum zai iya tashi bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, amma ba da niyyar azumi ba. Yawwa, ta yadda idan ya zamanto rana ta ɗaga can kamar la'asar, to ana son ya ci wani abu ko ya sha wani abu domin nuna cewa shi ba azumi ne ba abin da ya yi. Saboda ba don komai ba abin da ya sa ba a yin azumi a shi wannan rana, saboda rana ce wacce su wato makiya gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna yin kamar wato idi. Daga cikin kuma abubuwan da suke a wannan rana a wancan lokaci har da yin azumi. Shi yasa ma za mu ga akwai ruwayoyi da yawa wanda suka ainihin wato kamar za mu ce suka ƙirƙiro, wanda suke nuna cewa akwai azumi a shi wannan rana. To amma dai mu a makaranta, a maktaba ta iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ranar Ashura ba a yin azumi, duk da cewa ana ɗan kama baki, mustahabi ne mutum ya kai zuwa wani lokaci kamar bayan la'asar haka sannan ya ɗan ci abinci, ba don komai ba saboda wannan kamar yana tuna ma jikinsa da ruhinsa kamar wahala na yunwa da ƙishirwa wanda iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam suka ɗanɗana a wannan rana ta Ashura. Domin mun sani a wannan rana an kashe Imam Hussein alaihi salam, an kashe dukkanin wanda suke kamar sahabban shi da iyalansa da dukkanin wasu wanda suke ahalinsa, mafi yawa suna masu halin yunwa da ƙishin ruwa. Wannan abun ya faru tun daga safiyan wannan rana, tun daga misalin hantsi har zuwa kamar bayan zawal. Wato tun da za mu ga cewa Imam Husaini ya yi sallah na azahar da la'asar, bayan nan aka shahadantar da shi. To wannan ɗan kamewa da mutum zai yi, kaga kamar zai tuna ma ruhinsa da jikinsa irin wannan raɗaɗi na ƙishirwa da yunwa da su iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka ɗanɗana, aka ɗanɗana musu a wannan rana. Wannan kenan. Kamar yadda muka ce, ita wannan rana ta Ashura ba a yin azumi. Sannan kuma a irin wannan wata mai albarka, ko mu ce a rana ta biyu kenan na Muharram, Imam Hussein alaihi salam da sahabban shi suka isa wato ainihin wajen Karbala, filin Karbala kenan, a shekara ta 61 bayan hijira, wadda kuma a wannan lokaci shine al'amura na Ashura suka fara, wanda yake mun sani Imam Hussein ya taso daga ainihin Makka, bayan ya baro Madina ya zo Makka, daga Makka kuma ya kamo hanya zuwa ainihin Kufa, wanda zai je ya ansa gayyata na wasiƙu rututu da aka aiko masa domin ya zo, za su ba shi ainihin wato za su yi masa mubaya'a domin ya jagorance su, ya ɗora daga inda mahaifinsa Imam Ali da kuma ɗan uwansa Imam Hassan suka tsaya na wato jagorantar al'umma. Kamar yadda muka sani, kafin waƙi'an Karbala akwai sulhu tsakanin Duk da ba shine maudu'in mu ba, to amma yana da kyau mu ɗan yi ishara gare shi, cewa akwai sulhu da aka yi tsakanin Imam Hassan da Imam Husaini kan cewa bayan Imam Hassan, Imam Husaini, ko kuma bayan Muawiya, Yazidu ba shine zai zama ya jagoranci al'umma ba, jagoranci zai dawo wajen Imam Hassan ne in yana raye, in kuma baya raye zai dawo wajen ɗan uwansa Imam Hussein alaihi salam. To amma Muawiya sai ya sa kafa ya shura wannan abubuwan. To don haka sanda Muawiya ya mutu, Yazid ya zama shine ya hau magajinsa. To su mutanen Kufa daidai wato akan wannan alkawari da aka yi sai suke ganin to Imam Hussein shi ya kamata ya jagoranci al'umma, da haka suka gayyace shi ya zo Kufa domin ya ɗora. To wannan shine dalilin wato harakansa, ma'ana motsawarsa domin ya tafi ya kai ya je zuwa wannan gari na Kufa ko wannan ƙasa ta Kufa, tunda Iraki ne zamu iya cewa gaba ɗaya. To a daidai Karbala a nan ne aka datse shi. To wannan ya faru 2 ga Muharram ne. Sannan kuma har wala yau a kwana na 7 na Muharram, shi kuma a wannan rana ne aka rufe ainihin iyaka tsakanin wato runduna ta Imam Hussein alaihi salam daga ruwa, da tare da umarnin wato Ubaidillah bin Ziyad, wanda ya aiko wato ainihin babban kwamandansa Umar bin Sa'ad bin Abi Waqas, wanda ya zo ya hana Imam Hussein da kuma mutanen shi zuwa ga kaiwa ga ruwa, wanda wato kogi na Furat kenan, wanda shine ruwa a wajen wanda za su yi amfani da shi tun wannan zuwan su 2 ga Muharram da shi suke amfani. To amma zuwa 7 ga wata sai aka datse su, aka shiga tsakaninsu da shi. Wannan shine wannan ya faru ne a 7 ga Muharram kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma abu na gaba akwai wato yau Tasu'a. Yau Tasu'a shine wato rana ta 7, rana ta tara kai, rana ta tara wanda yake Imam Hussein alaihi salam aka kamar a wannan rana ne aka kewaye shi da shi da mutanensa da iyalinsa da kowa da kowa, a matsayin cewa yanzu wannan shine kamar dama ta ƙarshe a gare su, ko dai su sallama ko kuma za a halaka su gabaki ɗaya. Wannan ya faru a ranar Tasu'a. Don haka Imam Hussein alaihi salam da shi da mutanen shi ba su da wani kamar zaɓi illa su miƙa wuya ko kuma wato ya zamana cewa za a halakar da su gabaki ɗaya. Wannan ya faru ne ta hanyar aiko Shemr da wasiƙa daga ainihin Ubaidillah bin Ziyad, kamar yadda muka faɗa shine ainihin kamar gwamna na Kufa wanda aka turo domin ya zamanto ya tsaurara ga mutanen Kufa, saboda su mutanen Kufa kamar yadda muka sani su suka nemi Imam Hussein ya zo gare su domin ya jagoranci al'ummar musulmi. To lokacin da aka ga cewa shi gwamnan Kufa na wannan lokaci kamar ya kasa control ɗin Kufa, to shine sai aka turo shi wato Ubaidillah bin Ziyad, wanda shine da ya zo sai tsaurara, sai komai ya canza, lissafi ya canza, aka kashe wasu, wasu aka tsorata su, wasu aka saye su, haka dai aka samu aka iya tarwatsa wannan wato haɗin kai na mutanen Kufa da kuma ɗan aiken Imam Hussein alaihi salam wato Muslim bin Aqil, wanda shi ma shi ne je domin ya tabbatar da wannan wasiƙu cewa daga su ne, kuma ya karɓi mubaya'a wato ta fuska da fuska ko hannu da hannu Daga nan sai ya aiko ma Imam Husaini ko kuma ya zo ya gaya ma Imam Husaini cewa lallai Kufa a shirye take ya ƙaraso. To wannan shi ma a wannan lokaci duk Ubaidullah bin Ziyad shi ma yana daga cikin wanda aka kamar halaka kenan, aka shahadantar shi Muslim bin Aqil, wanda yake shine ainihin jakada na Imam Hussein. To shi Shemr shine wanda aka aiko domin cewa idan shi Umar bin Sa'ad a matsayinsa na kwamanda in ba zai iya ba, to ya ba wa Shemr, shi Shemr sai zama ya maye gurbinsa. To shi kuma kamar yadda muka sani, tunda kamar ma'abota san duniya ne da neman mulki da dukiya da sauransu, to wannan in ya faru kamar wani rushewa ne a gare shi, ba zai samu abin da yake so ba. Wannan shi ne abin da ya sa ya zama na cewa ya aiwatar da wannan umarni na wato shi Ubaidullah bin Ziyad na wato kange Imam Hussein ko na kewaye shi a wannan rana ta Ashura kamar yadda muka faɗa. Kamar yadda ainihin ɗaya daga cikin imamai yake cewa bi abil mustad'aful garib, wato kamar ni fansa ne ga wannan ubanawa wanda yake baƙo kuma wanda yake an raunatar da shi a wannan lokaci, wato rana ta Ashura kenan, ta Tasu'a kenan. Wannan kenan. Kamar yadda muka sani kuma a rana ta 10 wanda yake shi wani abu ne kowa ya sani, a wannan rana ce ta hamasa, rana ce wadda take ba za a iya mantawa da ita ba a tarihi na musulunci, rana ce wadda take ta wato ainihin wanda ya kamar ya sahabbai na shi Imam Husaini suka sadaukar, rana ce wadda aka raunata wasu, aka wato nakasar da su, rana ce kuma da wasu da yawa suka yi shahada a cikinta, wato ranar Ashura, wanda kuma ita ma rana ce wadda take Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada a cikinta, kuma rana ce wadda take ƙasar Karbala aka wato cuɗa ta da jinin wato wa'innan shahidai na Imam Hussein da mutanen shi kenan, da iyalansa da kuma sahabbansa. Sannan abu na gaba, wannan wata kamar yadda muka ce wata ne wanda yake yana tuno mana da abubuwa da yawa. Daga ciki wata ne wanda yake yana tuno mana da wato shuja'a na shi Imam Hussein, yana tuno mana da shuja'a da jarunta da tsayawa akan manufa, tsayawa akan kare wato addinin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma abin da ya shafi wato sadaukarwa na Sayyida Zainab salamullah alaiha, da kuma wato irin jajircewanta da tsayawa da ta yi tsayin daka a gaban wato makiya Allah masu tsananin girman kai, musamman shi Ubaidullah bin Ziyad a garin Kufa, da kuma irin khutba da ta yi a gabansa da kuma gaban mutanen Kufa, wanda ta tona masa asiri, ta kuma wato ainihin yi Allah wadai da hali na tsoro da san duniya da kuma wato kamar ragwanci da lalaci da mafi yawa daga cikin mutanen Kufa suka nuna. To da yake ana nuna mana lokaci ya kawo jiki, insha Allahu za mu tsaya a haka. Insha Allah zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alal Hussein wa ala auladil Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.